أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم.
Wannan zai zama shine zamanmu na uku a wannan majalisi da muke tattaunawa akan wata matsala mai taken asbabu dukhulil janna, wato sababban shiga aljanna, ayyuka waɗanda mutum zai yi waɗanda za su taimaka masa ya shiga aljanna, waɗanda suka tabbata daga littafin Allah da koyarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lissafin kwanan wata yau zai zama 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 lissafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dace da 17 ga watan 4, watan Afril, shekara ta 2021. Wancan zaman namu mun tattauna akan waɗansu mutane waɗanda su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani yan aljanna ne. Bayan ma yan aljanna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata suna da muƙami a cikin aljanna ne. Kamar Sayyidina Abubakar da Umar, aka ce su ne shugabannin dattawa a gidan aljanna. Kamar jikokinsu Alhassan da Hussein, muka tattauna a hadisai cewa su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Haka kuma yarsa na Fatima ta zama ita ce shugaban matan aljanna. Gabar da za mu tashi yau shine man surha bi dukhulihimul janna, waɗansu kuma mutanen waɗanda su ma an faɗa an ce su ‘yan aljanna, wato su duk sun samu sababban shiga aljanna, da haka an ba su aljanna. Yanzu abin da suke jira shine a tashi alkiyama su shiga aljanna. Kamar yadda na faɗa, yanzu ba kowa a aljanna. Aljanna ba sai bayan an yi hisabi kana yan aljanna za su tafi aljanna. To waɗannan su za su zauna ne yanzu suna jiran a tashi alkiyama a yi hisabi sai su shiga aljanna. To shi da mala ya ce akwai banda waɗancan, to akwai waɗansu waɗanda su ma an bayyana cewa 'yan aljanna ne. Faƙad zakara Nabi sallallahu alaihi wasallam asma'a karim, Annabi ya ambata sunayen waɗansu mutane, ya ce sai da kuɗin aljanna, su ma za su shiga aljanna ranar alkiyama. Zakara asharata ashkas dafa'atan wahidatan, a zama ɗaya ya ambata waɗansu mutum 10 a zama ɗaya. Su ne ce Abubakar ɗan aljanna ne, Sayyidina Umar ɗan aljanna ne, Uthman ɗan aljanna ne, fil janna yake cewa, wa Aliyu fil janna, Aliyu yana aljanna, Ɗalha fil janna, wa Zubair, Zubair bin Awwam ɗan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf shi ma ɗan aljanna ne, Sa'ad bin Abi Waqas shi ma ɗan aljanna ne, Sa'id bin Zaid shi ma ɗan aljanna ne, da Abu Ubaidah bin Jarrah ya ce shi ma ɗan aljanna. Waɗannan su ake ce musu mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna tun a duniya. Ba su kenan waɗanda aka yi musu bishara da aljanna ba, su abin da ya sa an faɗe su zama ɗaya ne. Wannan a rana ɗaya Annabi ya zauna ya lissafa su sallallahu alaihi wasallam. Yadda na karanta ɗin nan haka Annabi ya dinga faɗa sallallahu alaihi wasallam, wani fil janna, wani fil janna, ya dinga lissafowa, ya dinga lissafowa, ya dinga lissafowa. Domin ya ce banda waɗannan su ma, to Annabi ya sake ambata waɗansu waɗanda ya ce su ma ‘yan aljanna ne ko ba sa cikin waɗannan mutane guda 10. Daga cikinsu akwai Ja'far bin Abi Talib, Sayyidina Ja'far ɗan uwan Sayyidina Aliyu, da Hamza bin Abdul Muttalib da babbansa Hamza, Abdullahi bin Salam da Abdullahi ɗan Salam. Babu lokaci da za mu ce kowanne sai an kawo hadisin shi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ɗan aljanna ne. Shi yasa zan ambaci sunayen kawai domin kai tsaye mu shiga cikin asalin abin da muke so mu tattauna. Haka nan Zaid bin Haritha da Zaid bin Amr bin Nufayl da Harisa bin Nu'man da ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bilal bin Rabah da Abu Dahdah Da kuma Warqa bin Nawfal. Waɗannan duk suna cikin waɗanda su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna ne. Su akan faɗe su daban ne, abin da yasa ba a haɗa su cikin waɗancan mutane 10 saboda su daban-daban aka faɗi nasu. Su waɗancan su 10 a lokaci guda Annabi ya ambata su sallallahu alaihi wasallam. Na ga wani malami ya yi rubutu ya kawo mutum 30 waɗanda Annabi ya musu bishara da aljanna, kuma kowanne sai ya kawo hadisi da ya tabbata cewa Annabi ya ce shi ɗan aljanna. Don haka kada ki ce ai mutum 10 ne aka yi bishara da aljanna kaɗai, a'a, su 10 su aka yi musu a lokaci guda, amma akwai sauran waɗanda duk an musu bishara da aljanna waɗanda su a daban-daban aka yi musu. Wannan na ƙarshen ina jin shine wanda ya kamata mu ɗan yi magana akan shi, shine Warqa bin Nawfal bin Abdul Uzza, shine wanda aka yi ta maganganu akan shi, tunda shi ba a fara musuluncin ba ma yana nan. Asali shine wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mala'ika Jibril a cikin kogo, hankalinsa ya tashi, ya zo wajen matarsa Khadija yana gaya mata abin da ya gani, sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen shi. A ruwayar al-Imam Bukhari ya faɗa cewa mutum ne wanda dama ya karanta littafin Attaura da Injila, sabon alkawari da tsohon alkawari. Da haka lokacin da aka kai shi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaya min da me da me ka gani. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa, sai ya ce to wannan wanda ya zo maka irin ɗan aiken da yake zuwa wa Annabi Musa ne. Sai ya ce ina fatan ko ina burin ina ma zan yi tsawon rai har zuwa lokacin da zaka zo zaka fara da'awa. Ya ce ina ma ina nan lokacin da har za a kore ka daga garin. Ya yi ta fatan yana da rai sanda Annabi zai yi da'awa ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma cikin kaddarawan Allah a wannan tsakanin, bayan an yi wa Annabi wannan wahayin, kafin a fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin ya fara kiran mutane zuwa da'awa, sai kuma Warqa sai ya rasu. Da haka ba a fara yin kira zuwa ga addini ba sai ya rasu. Shi yasa wasu daga cikin malamai ma suke cewa shine farkon wanda ya fara musulunta. Idan an zo ana sabanin waye ya fara musulunta, wai sai su ce Warqa bin Nawfal shi ya fara musulunta, saboda shi ya fara gano ma ai manzon Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana manzon Allah yana karanta masa yanayin da ya ga mala'ika, shi ya fara gano masa ya ce to kai ne manzo. Shi yasa kuma ya yi imani, abin da ke nuna imanin ya ce ina ma ina nan sanda zaka fara da'awa da na bi ka, ina ma ina da ƙarfi a lokacin da zaka zo kana da da'awa da na taimaka maka taimako mai ƙarfi. To amma bai kai lokacin ba. To akwai hadisi ingantacce wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ga sahabbai suna tattaunawa akan Warqa, sai yake cewa la tasubbu Warqa, ku daina zagin Warqa, na ga gidan shi a aljanna. To kun ji abin da yasa aka lissafa shi cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljanna. To kai tsaye sai mu shiga asbabu dukhulil janna, sabubban wancan abubuwan da muka yi dushin faɗa ne. Yanzu kenan za mu fara lissafo sabubba da dalilai waɗanda za su shigar da mutum aljanna, kamar yadda na faɗa bisa la'akari da abin da ya zo a cikin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙula Ibn al-Qayyim rahimahullah, babban malamin musulunci da ake ce masa Ibn al-Qayyim, Allah ji kansa da gafara, ya ce asbabu dukhulil janna kathiratu, su sabubba da dalilai da za su sa mutum ya shiga aljanna suna da yawa. Ya ce lakinna, sai dai madaraka ala talata qawaid, sai dai duk suna gewayawa ne akan abubuwa guda uku. Duk abubuwan da za a lissafa za a ga suna fitowa ne ƙarƙashin abubuwa guda uku. Ibn al-Qayyim Allah ji kansa da gafara ya ce dukkan abubuwan da za a lissafa na sabubban da za su shigar da mutum aljanna, to za ka samu suna komawa ne ƙarƙashin abubuwa guda uku. Abubuwan guda uku na farko ce iman, al'iman shine yin imani. Na biyu ya ce attaqwa, shine takawa, jin tsoron Allah. Na uku kuma ya ce amalul khalisun lillah, shine yin aiki da ikilasi Ala muwafaqati sunna, kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to duk abin da za a lissafo za ga yana fitowa ne ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda uku. To wa min asbabi dukhulil janna, yana daga cikin sabubban shiga aljanna. Na ɗaya, al-imanu billahi wa rasulihi wal yawmil akhir. Mutum ya zama yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi imani da ranar alkiyama. Kenan shimfiɗa ta farko, matattakala ta farko da za ta sa mutum ya samu sababin shiga aljanna shine a fara samun yana da imani, ya zama ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da ranar alkiyama. Wannan maganan Allah Maɗaukakin sarki da kansa shi ya faɗa, ya nuna cewa waɗanda zai saka a aljanna su ne waɗanda suka yi imani, sai an sami imani. Kenan abu na farko da za ki fara sa ran shiga aljanna shine samuwarki mai imani, imani da kika yi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi narke zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, ya ce da kuma wata aljanna, arduha, faɗin aljannan ka ardis sama'i wal ard, kamar faɗin sama da ƙasa. Sai Allah ya ce uiddat, na tanade ta ne ita wannan aljannan lillazina amanu, saboda waɗanda suka yi imani billahi da Allah wa rasulihi, da kuma suka yi imani da manzannin shi. Kun ga Allah ya ce abin da ya sa ya tanadi aljanna ne saboda mutanen da suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin da ya aiko. Sai ya ce zalika fadlillah, wannan kuma falala ce ta Allah. Abin da ake nufi falala ce ta Allah, ka yi imani da Allah ɗin, ka yarda da Allah ɗin, wannan falala ce. Allah Maɗaukakin sarki sai ya zaɓe ka, sai ya baka daman da za ka yi imani da shi. Shi yasa za ka ga mutane da yawa da ba su samu falalan Allah ɗin ba, ba su iya musulunta ba. Kenan daga farko ma abin da za ki fara gode wa Allah shine da Allah yake musulma. Wannan zaɓi ne, ba dabara ba ne ba, ba ilimi ba ne, ba wayanki ba ne ba, zaɓin Allah ne, falala ce ta Allah ya sa ya zaɓe ki kika zama musulma. Tun daga nan za ki fara samun jin kin samu nasara ta farko ta dalilin da zai sake shiga aljanna, da Allah ya zaɓe ki kika zama musulma, kika zama mai imani. Dukkan halittu, dukkan mutane da kuke gani a duniya, manufan da ta sa Allah ya halicce su shine domin su bauta mishi. Manufan bauta ita ce kaɗai dalilin halitta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ban halicci mutane da aljanu ba kaɗai sai dan su yi min bauta, sai dan su bauta mini. To kenan duk wanda bai bauta wa Allah ba, bai cika manufar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi ba. To amma idan kuka kalla a duniya, mutanen da suke ansa kiran Allah, suke ansa kiran manzanni su musulunta, su yi musulunci, sau da yawa sai kaga su ne kaɗan. Idan muka kalli duniya a yau, hasashen da ake da shi yanzu, ana ganin duniya ta cika sosai. Shi yasa kuka ga Turawa suna ta ganin cewa dole fa a san yadda za a yi. Su a tunaninsu cewa ya kamata a taƙaita ƙaruwa a duniya saboda wai ɗumamar yanayi, cewa duniya, mutanen duniya sun mata yawa. Idan suka yi yawa kuma ba za a ji daɗin rayuwa ba. Kuma suna ganin mu baƙaƙen fata, musamman Afirka, mu muka fi kowa cika duniya. Mu ne ake samun mutum ɗaya haifi 'ya'ya 30, 'ya'ya 40. Su ba dama lissafi ne, 'ya'ya ɗaya, biyu. Akwai ƙasashen da kowa ma haihuwa ɗaya aka ba shi dama, daga ɗaya ba ƙari. In larura ta kama ɗaya, ƙila ya zama ko dolo ne, ko bai da hankali, ko bai da wayo, to sai ka dinga cike fom, an kai nan, an kai nan, an sa ma hannu, an sake baka dama, yanzu ka iya sake haifar wani. Saboda an ƙayyade, saboda akwai ba sa son su yawa. In suka yi yawa ɗin, to suna ganin yawa ɗin zai cutar da duniya. Cikin abin da suke faɗa akwai ɗumamar yanayi, cewa yanzu an yi yawa, ya kamata a yi a san yadda za a yi. Za ku ga ko da wakilansu waɗanda suke nan musulmi, waɗanda suke da irin fahimtar, za ku ga suna ta surutu cewa lallai ya kamata a san yadda za a rage haihuwa, yadda za a rage aure-aure, a daina haihuwa, saboda kada mutanen duniya su yawa. Kaga wannan rashin sanin Allah ne. Shi Allah Maɗaukakin sarki duk wanda zai halitta, Shi ne yake da arzikinsa a hannun shi, me zai ci, me zai sha, me zai samu, me zai rayu da shi, a hannun Allah yake. Ba wanda yake da tasiri wajen samo wani arziki. To amma rashin sanin Allah sai yasa suke ganin lallai ya kamata a rage mutanen duniya ko a dakatar da yawan samun mutanen duniya. Abin da nake nufi dai, abin da yasa na kawo wannan magana, ina son ku kawo mana yanzu hasashen da suke yi. Sun ce cikar da duniyar ta ana ganin tana ɗauke da mutanen da sun kai kusan mutum biliyan 7 da kusan miliyan 600, miliyan 7,000 da miliyan 600 da wasu abubuwa. Suna ganin to wannan cikar ya yi yawa. To abin da nake so in kawo a nan gun shine, a cikin wannan adadin da ake da shi fa, miliyan 7.6, wannan adadin da ake da shi a duniya, hasashen da ake da shi, waɗanda Allah ya zaɓa ya ba su imani, suka yi imani da Allah, suka yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suke sallah, suke azumi, har yanzu ba su kai biliyan 3 ba, biliyan 2 ne da wani abu da kaɗan suka fi. Har yanzu musulmi ba su wuce 1/3 na mutanen duniya ba. Sauran kashi biyu duka ba su imani ba. Har yanzu ci gaban da ake gani an samu musulmi da yawa a duniya, har yanzu adadin bai wuce 1/3 na mutanen duniya. Two thirds, 2/3 na mutanen duniya duk ba su imani. Wasu Kiristoci, wasu Yahudawa, waɗansu masu bauta abubuwa da yawa. Har yanzu duniya cike take da abubuwa da yawa da ake bautawa. Wani ya yi rubutu akan ya zaɓi manya-manyan muhimman abubuwan da ake bautawa a duniya, ya kawo guda 100 waɗanda ake bauta musu, abubuwan da ake bautawa a duniya. Cikin abin da yake ɗauka hankali, cikin abin da ya kawo, ya ce akwai binciken da ya gano akwai inda suke bautawa tsuntsaye kamar jemagu. Ya ce ya ga yankin da ibadarsu kawai jemagu suke bautawa. Da sassafe sanda jemagu za su fita, sai kowa ya faɗi ya sujjada, sai jemagun sun ɓace kana sai a tashi. To kuma da yamma idan sun dawo can wajen magariba, to shikenan ga Allah nan sun dawo, sai a sake faɗuwa sai a sujjada, har sai sun shiga cikin kan bishiya kan shekar su, kana sai kowa ya ɗago, shikenan sun gama bautar su. Waɗannan jemagun su ne Allahnsu. Kun ga da wannan zaki gane ni'imar da Allah madaukakin sarki ya miki ke da kika zama musulmi. Kuma zaki mamaki sai ki ga, ah, to amma banda hauka ma, saboda me mutum zai bauta wa jemage? Abin da yasa kike ganin haka, saboda ke Allah ya baki shirya. Ku dubi masu bautar sa a duniya, suna daga cikin wanda suke da yawa, ƙasar Indiya da wani yanki na ƙasar China. Haka kawai suka zaɓi sa suka ce shine Allah. Ba za a taɓa shi ba, ba za a ci naman shi ba. Kuna kallo idan ya kashi yadda suke ɗeba kashin hacci suke suna shafawa a jiki, kashin Allah ne. In ka taɓa musu sa za su kashe. Su suke ba shi abinci, su ba shi ruwa, su kula da shi, amma kuma shi ne Allah su. To kun ga wannan duk abin da ya kawo rashin Allah bai zaɓe su ba, Allah bai musu falala ta musulunci. Shi yasa nan Allah yake ce mana zalika fadlullah, amma fa haka falalan Allah ce. Da kika cikin zama musulma, kika yi imani da Allah, kika yadda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, wallahi zaɓin Allah ne, Allah ne ya miki falala da haka ɗin. Falala ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce shi ko dama yi utihi mai yasha, yana ba da falalar shi ga wanda ya ga dama. Wallahu, shi Allah, zu fadl azim, ma'abucin falala ne mai girma. Allah yana da falala. Kenan a wannan gaba abin da za mu fara alfahari da shi shine mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya muka fito daga cikin musulmi. Duk da yanzu ga abin da nake faɗa, musulmin su ne kaɗan a duniya in a kwatanta da waɗanda ba musulmi ba. To amma dai Allah ya zaɓe ki kika fito daga cikin musulmi ɗin, to babu shakka wannan wata falala ce, wata karramawa ce da girmamawa da Allah Maɗaukakin sarki ya miki, kuma wata matattakala ce ta farko da za ki fara takawa wajen neman aljanna Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka ji a cikin wannan ayar ya faɗa cewa lallai waɗanda zai saka a aljanna su ne waɗanda suka yi imani da shi kuma suka yi imani da manzannin da ya aiko. Sai wani hadisi shi ma da ya nuna mana cewa imani yana daga cikin abin da zai kai mutane aljanna. Wa aka rajar Bukhari wa Muslim, al-Imam Bukhari ya fitar da hadisi da al-Imam Muslim daga sahabi Ubada dan Samit.
Ubada ɗan Samit yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida ya yadda babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Man shahida, duk wanda ya shaida, duk wanda ya yadda cewa babu abun bauta, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, wahadahu, Allah shi shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wanda ya gamsu cewa Allah shi kadai ya kamata a bauta masa, babu abokin tarayya da za a haɗa Allah da shi. Wa anna Muhammadan, kuma ya yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa. Wanda ya yadda da Allah shi kadai za a bautawa, ya yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma ɗan aiken Allah ne, Allah shi ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So sai kuma ya ƙara wa anna Isa, kuma ya yadda da cewa Annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzansa. Kun ga a nan ne za a fitar da Kiristoci ko? Bayan su yadda da Annabi Muhammadu ba, sannan kuma su ba sa kallon Annabi Isa a matsayin bawan Allah, ba sa kallon shi a matsayin manzon Allah. Ko dai wasu suna kallon shi a matsayin ɗan Allah, tunda mahaifiyarsa Maryam ta haife shi ba tare da miji ba, ba tare da namiji ba. Ko kuma a'a, shi ma kansa Allah ne, ko kuma a'a, ɗayan ukun Allah ne. Wannan shi ne abin da suke cewa ɗayan ukun Allah, da Maryam da Allah da Annabi Isa, su ukun in sun haɗu suke zama Allah. Kowane ɗaya ba zai zama Allah. Shi ne salisu talata da suke nufi. Dole guda uku nan sai sun haɗu ake samun Allah. To duk wanda yake da wannan fahimtar kenan ba shi da imani. Sai ka yadda cewa Annabi Isa shi bawan Allah ne. Abin da ya kawo rikici, aka samu ake ambatan Annabi Isa daban. Me yasa ba a faɗi sauran annabawa an ce ya yarda da Annabi Musa bawan Allah ba ne ko Annabi Ibrahim? Abin da yasa shi Annabi Isa shi ne ake da maganganu da yawa a kan shi. Abin da kuma daga cikin ya janyo maganganun shine kamar yadda na faɗa, haifarsa da mahaifiyarsa Maryam bintu Imran ta haife shi ba tare da namiji ba. To sai waɗansu suka fahimci lallai kan to shi ba mutum ba ne, lallai shi ya bambanta da sauran halittu, tun daga shi shi ya zo ya samu ba ta yadda aka fara saba samuwa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yi raddi yake cewa to idan Annabi Isa, ai Annabi Isa shi ma ba wani abu ba ne ba. Inna matsala Isa inda Allahi ka matsala Adam. Ba kwa kallon Annabi Adam shi ma? Allah ya ce ai kwatankwacin Annabi Isa kamar kwatankwacin Annabi Adam ne. Annabi Adam shi waye mahaifinsa, wace ce mahaifiyarsa? Allah ya ce khalaqahu min turabin, daga ƙasa muka halicci Annabi Adam. Thumma qala lahu kun fayakun, sai Allah ya ce masa kawai zama, sai ya zama. Ƙasa aka kwaɓa aka halicci Annabi Adam da ita. Ƙasa aka kwaɓa, kun ga ba uwa ba uba, ƙasa aka kwaɓa aka halicci Annabi Adam. Waɗansu malaman suna faɗa cewa turabin ɗin Allah ya yi amfani da dukkan nau'ikan ƙasa ta duniya. Wallahu a'lam, waɗansu malaman sun ambata cewa an ɗebo ƙasa mai kala-kala, ƙila ƙasar da take ja, ƙasar da take fara, ƙasar da take baƙa. Sun ce ƙila wannan shi yake da tasiri yadda launin fatan mutanen ma ya bambanta. Sannan ƙasar ta zama kala-kala ce, akwai ƙasa mai laushi, akwai ƙasa mai tsauri, mai tauri. Shi yasa mutanen su ma suka bambanta, wani yana da taushin zuciya, wani kuma yana da tsauri, ko wani yana da sauƙi, wani yana da faɗa. Duk yana da alaƙa da yan ƙasar da aka gina baban mutane a kanta, shine Annabi Adam. To shi da Allah yake cewa in kun kasa kuna mamakin Annabi Isa, ba kwa kallon Annabi Adam kuma? Shi fa da ƙasa aka halicce shi. Bayan an halicce shi da ƙasa, Allah ya busa masa rai ya ce ka zama, ya zama, ya tashi ya zama mutum. Malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya buga misalai ne a duniya domin a ƙara samun ilimi. Menene abin da ya buga misali? Cikin abin da ya buga misali shine Annabi Adam Abul Bashar, sai ya halicce shi min duna abin wala ummin, ba uwa ba uba, haka kawai ya halicce shi da kanshi. Shi yasa ranar alkiyama idan muna neman ceto, Idan mun je wajen Annabi Adam, yana daga cikin abin da za mu zuga shi, mu ce kai fa Annabi Adam, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannun shi. Ce kai ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ka da hannun shi. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci Annabi Adam da hannun shi. Allah Maɗaukakin Sarki kuma sai ya yi amfani da Hawa, ita kuma ita ce Ummul bashar, ita ce Ummul bashar, ita ce uwa ga kowane ɗan adam. An ce Annabi Adam ya yi tsawon lokaci shi kaɗai a gidan aljanna. Wannan daɗewar da ya yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki yake ganin kamar Annabi Adam yana cikin wani yanayi na rashin ɗeba kewa. To wannan ta sa sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya halittar masa da mata, ita ce Hawa. An ce an halicce ta daga cikin haƙarƙarsa, shi aka amfani da shi wajen samar da ita.